Bismillahirrahmanirrahim daga Allah ne kashi na 39. To ya aka yi kika ƙara dawowa? Mai yasa biki koma gun dangin mahaifiyarki ba? Kin nemi gafararsu. Hawayen da ya zubo saman fuskata ta share kan ta ce, saboda ban san rayuwata da ƙuruciyata suka fitar ba. Na zata sun yi hakan ne saboda sun gane bani da laifi, ba su fitar da ni ba, sai da suka saka muka aikata babban laifi ta yadda za mu ƙara sha'awar zama mutanen kirki ba. Daga haka ni ma na zama cikin yaransu. Suna amfani da mu a ko da yaushe wajen aikata ɓarna a ko'ina. Suna da matuƙar ƙarfin iko ta yacce muddin kana cikinsu to kafi ƙarfin hukuma, sai dai kuma baka da wani ‘yanci naka har abada. Na baki wannan labarin ne domin kar ki yi kuskure ki faɗa halakar da ni na faɗa. Dan fita za ki yi fita, amma ki yi duk yacce za ki yi wajen ganin baki faɗa tarkon ‘yan asara ba. Nan na ga ta ciro cikin madubin da suka fashe a hannunta, ta sami mafi tsini a cikin shi. Nan take ta caka a wuyanta. Cikin tsananin tashin hankali na riƙe hannunta, hawaye na bin fuskata. Nake faɗin, Nancy, lafiya me yake damunki? Kashe kanki za ki yi? Murmushi ta yi ta ce min, sai hakan ta faru sannan ke za ki fita. Cikina na rawa na ce, kamar ya Nancy? Me kike nufi? Don Allah kar ki kashe kanki kin ji? Na yi magana cikin zubar hawaye. Mai gidanmu shi ya bani umarni don shigowar sabuwa cikin rukuninmu. Dole sai wata ta fita, kuma ni ya zaɓa da na fita. Ni mai laifi ce, babu mai kallo na. Daman da su muke ƙarya daga sanda suka buƙaci mutuwarmu. Mu da kanmu muke kashe kanmu. Cike da tsananin mamaki na ce, kuma wai duk a zahiri? Wai don Allah duk a zahiri ni Humaira nake gani kuma nake jin wannan lamari a rayuwata. Ƙwarai kuma fiye da hakan ma yana faruwa. Ta faɗi a sanda ta ƙara cikawa kanta madubin tana lamshe idonta. Kuka nake ina roƙonta akan ta daina amma ta ƙi. Na gode sosai Humaira da ya kasance zan sadaukar da rayuwata ne ga wacce na ga tausayina a cikin idanuwanta. Ki ga fa hawaye kike zubar min, wannan wace irin ƙauna ce? Ta faɗi tana murmushi tana ci gaba da yi wa kanta azaba da wannan ƙaramin madubin da ke hannunta. Kaina a ƙasa ina nazari wacce irin rayuwa ce al'ummar Annabi wai suke yi a ƙasata. A ce mutum yake ƙoƙarin kashe kansa don kawai bin umarnin wani wanda ba Allah ba. Wace irin rayuwa wasu bayin Allah ke yi a duniya, a yayin da wasu gata da jin daɗin gidan duniya kamar zai yi ajalinsu. Wayyo, ina ma ina da sauran dama ni Humaira a rayuwata. Ina ma zan sami dama da iko irin na baya a rayuwata. Da na tallafa wa al'ummar Annabi, da na zama silar wanzuwar farin ciki a zukatan wasu bayin Allah. Tsinkayar muryar Nancy na yi a sanda ta riƙo hannuna ta ce, Humaira, kamar yadda na ji kina kiran kanki, rayuwar wannan duniya ta cika sosai da abubuwan al'ajabi da mugun ban mamaki. Ina so ki ɗauki darasi daga gare ni, kar ki kuskura ki yi wani biyayya kan ya fitar da ke. Bi ni sannu zan karanta miki yadda za ki tafiyar da komai. Ai kuwa a sannu na bi ta ta ci gaba da karanta min yadda zan tsira tun daga fitata har zuwa yacce zan ɓacewa waɗanda za su fitar da ni. Ina kuka tana kuka, hannunta cikin nawa ta ce, Humaira, na yi nadamar duk abubuwan da na aikata. Na tunzura, na kasa haƙuri da yin juriya. Na kasa yadda akan abin da mijin kishiyar mamata ya yi min hakan daga Allah ne. A maimakon na riƙe hakan ya zama sanadiyyar shiryata da ƙara kusanci da Allah, sai na riƙe hakan a matsayin wata hanya da zan ci gaba da saɓawa Allah. A yau kuma ga matakin da saɓon Allah ya kawo ni. Humaira, idan Allah ya fitar da ke, ki sami dama ki sa ido a kan yara matasa mata. Muna nan da yawa waɗanda wasu azzaluman maza ke bi suna Ruguza mana rayuwa. A ƙarshe danginmu su kore mu, wasu ma iyayensu ke korarsu. A maimakon daga hannun iyayenmu mu koma hannun mazajenmu, sai ya zamana daga gaban iyayenmu mu dawo masu riƙe kanmu, mu rasa masu tausaya mana. Ta haka wasu ke zama ƙazaman karuwai, wasu 'yan ta'adda. Ta kai ta kawo babu wani laifi da ake aikatawa daga cikin ƙasata har zuwa wajenta wanda babu mata masu irin lalurar, yawanci ma mu ne muka fi yawa. Mata halitta ce mai matuƙar rauni, tausayawa da kulawa ita muke buƙata Humaira. Yau mata suna cikin yanayin da suna da komai amma mijin aure ma gagararsu yake, musamman in ba su da cikakken gata. Dukkan wani raɗaɗin rayuwa an dai tattare shi ga iyalan masu arziki, ciki kuwa har da aure. Na tabbata da akwai lokacin na san zan iya samun wanda zai shiga rayuwata ya taya ni gyara abin da na ɓata, da ban yi yunƙurin fita daga gidanmu ba balle har wannan tsautsayin ya faɗa min. Na san ba zan taɓa samu ba, domin tuni sunana ya baza gari da faɗin na yi cikin shege. Amma a duk halin da muke ba ma rasa mazan da za su kwashe mu, kuma su ne suke bibiyar mu da iyakar ƙarfin da dabararsu don fatautar mutuncinmu. Mazan wannan zamani su ne suke wulaƙanta rayuwar matan wannan zamanin. Humaira, na ji a jikina ko da Manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce ya ga mafiya yawan mata a wuta, to ina da tabbacin mazan wannan zamanin su ne mafiya yawa a cikin wuta. A ƙarshe dai Humaira, ina mai miki fatan kuɓuta da hukuncin Ubangiji, don ina ji a jikina ke ɗin ba ta banza ba ce. Haka yasa nake jin daɗi, don kuwa ko banza ban sadaukar da jini na a banza ba. Ina fata ya silar canzawar rayuwarki. Ina fatan wata rana ki zama silar kawo gyara, kin ji Humaira? Ta fita tana ci gaba da cikawa kanta madubin. Duk yadda na so hana ta hakan gagara yayi. Ina gefe hawaye na bin idanuwana, ina ganin yadda take wa kanta izaya har sanda ta kashe kanta kamar yadda take muradi. Daman masu iya magana sun ce inda ranka ka sha kallo. Yau gani ga gawar da ta yi ajalin kanta, wai kuma da ita zan yi amfani wajen fitar da kaina daga gidan mutuwa. Idan kuma ba haka ba a kashe ni a kan laifin da ba ni na aikata ba. Tunawa da zafi gami da raɗaɗi na mutuwa ya sa na ji ni Humaira ba zan zauna mata ba. Tunda har Allah ya bani dama dole zan yi amfani da ita. Daman dukkan abin da ke faruwa da ni daga Allah ne, don haka na sa a raina wannan hanyar ma daga Allah ce. Kamar yadda muka yi da Lucy, ta tashi na yi mana musayar kaya, na barbaza gashin kaina. Na zauna a gaban gawarta ina kuka, ina ƙura mata ido, ina bin ramukan da ta yi wa wuyanta. Hawaye na zubo min. Na daɗe a zaune kafin wani ya shigo. Kasancewar ɗakin namu kamar ciki da falo ne inda muke da Nancy. Sai ka shigo ciki sosai za ka gan mu. Da hanzari ya ja baya, nan ya kira abokan aikin shi. Nan take suka fitar da ni daga ɗakin zuwa wani ɗakin, nan suka ajiye ni inda aka ciccike wasu takardu. Sai da suka gama duk cike-cike da za su gama kafin a kai ni ɗakin rayuwa. A zahiri dai ɗakin ya fi kowanne hatsari, domin kuwa kana mai ƙazamin laifi ne sai ka ƙara babban laifi a kan laifi duk wanda ya shiga ɗakin. Haka na nufin a daren ranar da ka shiga a daren ranar ne kaɗai ya rage ma a duniya. Tab washegari tana yi za ka tafi filin karɓar hukunci, babu zancen sai ranar ka ta cika. Amma a baɗini mu da muka shiga cikin mun tsira. Ba wai kuma don ba a hukunta 'yan ɗakin ba ne, a'a, wasu daban ake zuwa a ɗebo a gidan a zuba a matsayin waɗanda suke ɗakin. Washegari a tafi da su a yanke musu hukunci. Har Harƙalla ce akan harƙalla. Misalin ƙarfe 12 na dare aka zo aka fita da mu. Mu 11 ne, a nan ne na fahimci akwai waɗanda suna cikinmu amma ba da su za a tafi ba. Su masu bayar da fansar ransu ne ga wanda aka umarce su kamar yadda Nancy ta min. Duk yankin da za a bi da mu in dai akwai ɗakuna za mu tarar bacci suke yi. Ashe duk randa za a yi operation ɗin irin wannan maganin bacci mai ƙarfi ake sawa a cikin abincin dare. Kasancewar masu irin iya aikata hakan manya ne waɗanda ko da baka ra'ayin abin da suke, to dole dai ka musu biyayya, don kuwa ra'ayinka da rashin ra'ayinka duk uwa ɗaya uba ɗaya ne a gurinsu, don kuwa rashin ba da haɗin kanka zai ja ka rasa taka rayuwar da ta iyalanka, don ba magana ake ta rasa aiki ko wani abu ba, magana ake ta rai. Tafe muke a mota mai rufaffen baya ta ɗaukar kaya, mu ne muka fara shiga sannan aka zuba kaya. Babu haske gabas babu arewa, ga duhun bayan motar, ga na kaya da suka danne mu kusan rabin jikinmu, ga duhun dare ga azabar uban zafi. Musamman ni da babu inda baya min raɗaɗi a jikina, ji nake kamar zan zare, amma su kuwa ragowar hakan bai hana su murna da jin daɗi ba. Fira suke hankalinsu kwance yayin da kowa ke zayyana aikin da zai wa ubangidan shi tare da zayyana ƙasar da zai nufa. Wasu su ce ba za su tafi ba ma sai an yi musu tiyata an zuba musu hodar iblis a cikinsu an ɗinke. Wata a cikin ma ina ji tana faɗin ita yanzu kafin ta bar ƙasa akwai jadawalin waɗanda take so ta kashe an ba ta kwangila. Gaba ɗayansu cikakkun masu laifi ne waɗanda suka yi matuƙar nisan da sam ba sa jin kira. Sun dulmiya sun zurfafa, sun yi nisa a cikin alfasha, amma yau na lalurar rayuwa ta haɗa Humaira Albarku hanya da su. Babu komai, hakan ma daga Allah ne. Mun yi tafiya ta kai ta awa 3, don sai tsakiyar dare muka ji an tsaya. Nan aka sassauke kayan muka fito. Inda muka sauka ban iya gane ko ina ba ne, abin da na fahimta dai daji ne sosai. A nan muka ga manyan motoci waɗanda suka amsa sunansu sun kai 5. A cikin tawagar har da ma'aikatan da ke sanye da yunifom don bawa waɗannan manyan kariya. Nan take wasu daga cikin manyan suka fito daga motarsu yayin da kowa ya yi wajen ubangidan shi suna taya juna murna. Ido na fara rarrabawa duk da ba ni kaɗai ba ce a wajen a tsaye. Haka kawai na ji jikina na bani ba daɗi, amma dai a haka na daure don bani da tsimi sam bani da dabara. Ina wannan halin na ga an buɗe ɗaya daga cikin motocin da ba a buɗe ba, kamar daga sama na hangi ASP ya taho inda nake, ya kira ni da Humaira, Humaira, fuskar shi ɗauke da murmushi. Ƙarasawa na yi inda yake, ni ma fuskata ɗauke da murna. Na ce, hawaye na zuba, na ce na'am SP, daman za mu sake haɗuwa. Na yi magana cikin zub da hawaye, shi ma hawayen ne suka zubo idanuwan shi kan ya ce gashi kuwa Humaira, Allah ya sake haɗa mu. Yanzu Humaira ina ya kamata ki dosa? Ina so ki gudu Humaira, ki yi nisa da duk wasu azzalumai domin ki tsira da rayuwarki. Sai dai tafiya wata ƙasar ba zai yiwu ba don ba su da kuɗi sosai, kuma kafin haka asirinmu zai iya tonuwa. Humaira, ban taɓa aikata laifi irin wannan ba, wallahi ban ma san ana yin wani abu mai kama da irin wannan ba sai yau, kuma wai duk dan kwaɗayin ki tsira da rayuwarki ne. Kasa na yi da kaina hawaye na zuba babu ƙaƙƙautawa, hakan ya sa SP tambaya ta da ki yi haƙuri Humaira, duk abin da ya yi farko zai yi ƙarshe da izinin Ubangiji, kin ji? Don Allah ki yi haƙuri, ban ma san abin da ya sa ki kuka ba.
Hannuna na sa na share hawayen nan kan na ce, SP, ban ji daɗi ba, ai rai bai fi rai ba. Akan ka kuɓutar da ni za ka sa wata ta mutu ta rasa rayuwarta. Cike da mamaki ya ce, wace ta mutu, Humaira? Nan take na kwashe labarin Nancy na bashi. Cikin tashin hankali ya ce, wallahi Humaira ban san komai ba. Tunda muka rabu da ke nake nazari da tunanin yadda zan yi ki fito Humaira. Wallahi ko bacci gagara ta yake yi. Duk yacce zan yi na yi amma babu hanya. Har iyayena na sanar kullum ba ma bacci. Ni da su dan mahaifina ban manta alkhairinki a gare shi ba. Kwatsam Allah ya haɗa ni da Alhaji, ganin shi babba ne a ƙasa ya sa ni sanar da shi ina da ƙanwar da aka ɗaure saboda ana tunanin kin yi kisan rai har huɗu. Nan na kwashe labarin komai na bashi, nan ya ce zai taimaka min don tuni ya sa aka lalubo ki don yana da yara a ko ta ina Humaira. Sai dai yara ne suka yi complain akan ba kya kula kowa, shine fa na karɓa ki yi min magana. Wannan shine abin da na sani Humaira. To masu sauraron mu, za mu dakata a nan sai mu ƙara haɗuwa da ku a cikin shiri na gaba domin.